Sun sani da ba su ka zancen iyaka wannan. Mutum ne da tun da an ka ce CEDEAO, to CEDEAO ce ta ce ko ai kai dan adam ne, kana lissahi. Na taba ganin shi nan wurin. Ya bi umurni, ya ce umurnin CEDEAO. To umurnin CEDEAO ɗin an tada su. Yanzu mi a mahari kuna tune mutanen mu mun ka aika su dibi man fetur, kama su yayi, ya ce yan ta'adda ne.
Ce 'yan ta'adda.
Kuma sai da an ka rubuta wasiƙa, ministère na affaires étrangères ya rubuta ma nasu, ya ce ga mutanen da za su zowa, kowa ga ma me aka ce mai spécialité din shi.
Matsayinsa.
Matsayin shi. An ka tura su har da mace, kana tuni ko?
Ai ƙwarai kuwa.
Patrice Talon kama su ya ce 'yan ta'adda ne sun ka shigo, sai da an kai musu shari'a na ta'addanci.
Subhanallah.
Mi ya kawo wannan?
Kiyayya kawai.
Kiyayya da reni.
Da reni.
Da bakin ciki.
Kwarai.
Kaga wannan ta wuce. Motocinmu da mun ka saye mota 50 sun ka zo tun 2023 suna Benin, dan mun yi juyin milki, muna cikin wannan lokacin ne sun ka zo. Hana su zo ya yi, ya riƙe su. Motoci da aka ce ma blindé 10 da su ma suna zowa Niger sun ka kawo cikin wannan lokacin da game kai yayi da France. Akwai wani lokaci da babban jirgin su da aka ce ma Boggo, wannan babban jirgi mai ɗauka mutane ɗaruruwa ko Dubayi ma ake cewa, ya zo September, wata Desamba 7 gare shi na 2023. Cikin shi sun ka sa blindé waɗannan, sun ka maida su, ba mu san ina sun ka kai su, sun sace su har yau.
Sun sace su har bisa yanzu.
10 har yau ana zancen. Mota 50 ɗin ga cikin Desamba wagga da ta wuce ya sako su, wajen shekara 2 da wani abu yana riƙe da su dan bakin ciki. An kai wannan jika da ƙasar shi da annan ya tahi Gaya 2025 ko février, ya ce da mu da 'yan Benin uwa ɗai uba ɗai ne, a tambayi juna gafara, a komo zaman da mun ka yi tun na kakin ne da kakin ne. Har yau ba mu da labarin shi.
Daga ya haɗu wannan magana.
Da ya faɗi wannan magana, an ka ce wa ya sa shi, wacce kamna ce a tsakankanin ƙasashenmu? Patrice Talon ya yi wannan. Na ƙetare guda, 2024 ya turo wani ministan ɗin shi na ruwa da energy, ya zo ya zaman taro tare da shi da ministan ɗinmu na petrol na wannan lokacin. Sun kai taro sun ka ƙare. Yanzu yana son ya ga shugabanni, sai an ka kai shi wajen premier minister. Sa'an nan wanga minister na kiwon lahiya shine ke interim din premier minister, tunda premier minister ya yi bulaguro, ministre de la défense da ministre de l'intérieur babu ko guda.
Duk sun yi balaguro.
Duk sun yi bulaguro, shine ke interim din premier minister. An ka kai shi wajen premier minister. Yanzu da an ka kai shi can, sai ya ce a yana son ya zo ya ga shugaban kasa, yana da sako na baki. Kuma shi wannan akwai ka'idodi na diplomasiya. In wajen shugaban kasa za a turo ka, inda kake tasowa wannan, sai kun gayi ku ce muna son mu turo mutum ya zo ya ga shugaban kasa kai da kai. A gaya musu lokacin da shugaban kasa ke iya na'am da mutumin ya zo. Ba ka zowa kai tsaye wani aiki nan ne za ka samu kamar takasi ka ce kana son ka zo ka ga shugaban kasa. Ai ba shi an na farko ba ko?
Bai ba.
Yan Amerika da ba su bi ka'ida ba, mun same mun karɓe su.
A'a.
To shi yaya ne zai mai da abin Gaba?
gaba?
Tun da gaba cikin gaba take ce nan, dole a maida shi gaba. Na ce ma minister ban iya karɓar shi, tunda ko da ya zo ma wa shekare an kamuna wani hari. Don na ce muna cikin tsare-tsare, ba zan iya karɓar shi ba. Kuma ko ba ma babu harin, wadda ba su bi ka'ida ba, wadda waɗancan ban karɓe su ba, ba zan karɓar shi ba.
Haka ne.
Su na san da abin da a tsakankanin mu ba alheri ba ne, kamar kura da mai awaki ne.
Yan awaki ba.
Ka gani ko? Ya koma kan ya koma, dan ka san sun tsaro ta, ya tara yan jarida su kuɗin ga an tara ku kamera daga mai walƙiya sai mai shida, an ka ba da point de presse. A kun gani ko soja wannan maras imani na Niger Na kai musu hannun shugaban ƙasa, amma sun sa adda sun dace shi. Kana ji. Ni ce wannan zancen da yi na so ma ya zamanto gaskiya ne, haka nan ne. Addar ta dace hannu.
Dace mai hannu.
Da yalla yanzu aikin ya zama Ragowa.
Da bai faɗi sai dai wani ya gani.
Kaji mi na kisa. Banda wannan, kuɗi da ya ba 'yan ta'adda ba kaɗanin kuɗi ba ne. Mahmudu Sala sai da ya yi kiransu da shi da ɗan Nijar da ke gudu wajen shi da ake ce Taku Bakwai. Sun kai kiran Mahmudu Sala, sun ka ce yaya ne wannan abun, ba ku shawara da mu, mu ga taimakon da za mu iya kawo muku. Patrice Talon. Patrice Talon, akwai wani taro da an kai Abuja, Najeriya, 8 da 9 na Disamba 2024 cikin Abuja. Na gaye shi, na san inda an ka yi shi, na san cikin ofishin wa an ka yi shi. 8 da 9. Patrice Talon ya ba wannan Taku Bakwai miliyon 19. Amma miliyon 19 da ya bashi don ya kai ma 'yan ta'adda ne su bar kai mai hari. Taku Bakwai da ya tahi, kuɗin nan sai ya ba da su cikin wani tsari da an kai wannan taron na 8 da 9 na Disamba 2024, wanda tsarin da shine a sai ma 'yan ta'adda farfaro 700. Waɗanga 'yan JNIM waɗanda suke cewa masu taimakon addini farfaro 500, waɗancan da annan iyaka da Mali wanda aka ce ma État Islamique farfaro 200. Cikin wannan shawara ya sa kuɗin.
Ya sa Bai sani ba.
Amma shi Patrice Talon bai sani ba. Yanzu Patrice Talon, kai kana dibin ka ba da kenan ba za a kai ma hari ba. Sai ya ga kwatsam
an rabke shi.
8 ga watan janvier 2025 an kai mai hari na fari. Ya ce to yaya an kai ku da mun yi Yarjejeniya, yaya an kai?
yarjejeniya?
Sun ka ce ai tsakankanin mu da kai babu yarjejeniya, wadda mun kai ta kare 31 ga watan Disamba na 2024, ba mu yi sabuwa da kai ba. To ban san ya gane wancan kuɗin inda ya sa su ko bai gane Allahumma alim.
ba. Can an kai da su.
Kaji su wadda sun kai, sun ka koma sun ka maida cikin Avril, sun ka kashe wajen 76, Allah ya ji kansu.
Amin.
Duk cikin wannan ai kaga daga nan sai ya gudu. Akwai ƙasar da ya tafi an ka sasanta da su da 'yan ta'adda, an ka ce to kuma ku yi hankuri ga wanga, ku riƙe, ku bar kai mai hari. Duk ƙasashen nan da kake ganin suna buga ƙirji suna ba a kai musu hari tunda su sun iya tsaro, duk mun san inda suke. Akwai yana da rubuce, yana nan.
Kuɗi suka ba 'yan ta'adda.
Kuɗi suke ba dan ka a kai musu hari, har da Cote d'Ivoire ɗin ga. Eh, mun ina da su. Na ce ma Allah, baiwa Allah, baiwa Allah ce. 'Yan ta'adda muke kamawa sai suna gaya muna shekara kaza ga abin da wani ya ba da duka. Yanzu wannan taron da shi Taku Bakwai ya kai kuɗin patron, mi aka ce mishi, Patrice Talon ya ba da, cikin shi akwai 'yan Nijar, Ouhoumoudou ya ba da, Masa'udu ya ba da, 'yan Najeriya akwai guda wanda an sauya shi kwanaki, sai da ya ba su dolar 200,000, wanda aka ce ma Rufa'i, sai da ya ba su dolar 200,000.
Talon.
Akwai shaidu wanda gaba gare shi an kai.
Subhanallah.
To kenan abu ne da mun sani, duk wannan abin da kake gani suna yi haka ne. Nan Niger da ta yi zaman cibiya, nan suke zuwa Villa Diouf ana taro da su, Taku Bakwai ɗin da 'yan ta'addan dan wanga Amadu Kufa da sarwasu, nan suke zuwa suna taro da su cikin ikon Bazoum. Kuɗi ake ka musu, tarbace mutane ke. Faransa ta sa dole sai kun tarbata, in ba haka na a kai muku kari hari. Ce an kai a buɗe musu, mi aka ce mishi, burtali, wanda in sun hito da Mali su bi ta Niger da Burkina, su bi rabin Chad, mi aka ce mishi, Togo da Benin, su kai teku. Cikin duk ƙasashen nan kuɗi suke kawa. To wannan abin har yanzu ƙasashen ga masu bugan gaba shine nike cewa jiya ga turanci, mu mun ɗauki incin kanmu ne, ba mu baka kuɗi don kakka muna hari, tunda in mun baka kuɗi mun san makamai za ka saye ka muna harin da ya yi wanga tsanani.
Kwarai kuwa.
To ba mu reda. To kaji Benin yanzu wadda nike gayin ga sun ce babu nasaru ko Jirgi 13 annan ƙasarsu Benin.
Na Nasaru.
Na Faransa kawai.
Faransa.
Faransa kawai. Waɗancan ma mun san nawa gare su, amma ba za mu zancen. Kamar dai jirgi na leƙon siri na ɗaukar soje 13. To saboda Allah, komi arzikinka kana sa jirgi 13 don su kai ma soje 20 ko 30 ko 100 ma, ko soja 100?
Bai ba.
Jiragen ga na soja akwai wanda ko bai ɗauka ba yana ɗauka mutum 100. Sai 130 wannan. Su A330 babu abin da babu. Da wannan Beechcraft King Air, ina gai dai tun da haka nan. Amma ba don mutane fahimta ba.
su
Oh, duk da wannan Casa, akwai wanda ake ce ma Casa, Mali na da shi, Burkina na da shi. Duka suna da su. Ba abin gaba ne, akwai shaida.
Na'am.
In ba haka nan ya zan sani adadin su koko in san lambobin su ma na sani.
Bincike.
Wanda ya yi gardama ya zo a bashi lamba. To ka gani, 27 na watan janvier, Patrice Talon ya sadu da wani da an ka aiko mai daga Faransa. Amma nan yake da zama, ya tayi an ka yi shawara da shi Faransa, Emmanuel Macron ya turo shi wajen Patrice Talon. Patrice Talon ya, kamar wadda muke zamne muna hira kan ga, ya yi hira da shi 27 watan January wanga na shekara wagga da muke ciki.
Wagga da muke ciki.
Kenan duka yau nawa muke? Goma sha 13 ko sha 13.
Duka dai ba Yau 13 ga wata.
Kenan duka kwana sati 2.
Sati.
Sati 2. Ya ga hirar da sun kai. Akwai wata minakisa ma da suke nan suna kullo muna. Oh, wajen bututun manmu. Amma muna dibe da su.
Insha Allah.
Ina dibe da shi.
Allah ya kare mu. A ci gaba da Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire su ma muna da. Jiya na gayi. Amma yalla tun da na gayi ga Turanci.